Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Yanzu shine shugaban Venezuela, a yayin da ya musanta aikata laifuka huɗu da ake zarginsa da su na safarar ƙwayoyi da ta'addanci. Maduro ya kuma shaidawa kotun da ke New York cewa an sace shi ne, yana bayani akan abin da Amurka ta yi na kama shi a wani sansanin soja da ke Caracas a ranar Asabar. Lauyoyinsa ba su nemi a bayar da belin shi ba, kuma sun ce akwai abubuwan dubawa game da halaccin sace shi da aka yi. Mai ɗakinsa Cilia Flores ma ta musanta aikata wani laifi. Bayan zaman shari'ar da aka yi na rabin sa'a, kotu ta umarci shugaban da matarsa su sake bayyana a gabanta a watan Maris.
There were protesters chanting no blood.
Wakilar BBC ta ce gabanin shari'ar masu zanga-zanga sun yi ta ihun ba su yarda a riƙa zubar da jini saboda man fetur ba. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tattauna game da rikicin Venezuela yayin wani taron gaggawa da aka gudanar.
The situation is critical, but it is still possible.
Wakiliyar shugaban majalisar ta ce lamarin ya yi tsanani, amma har yanzu akwai damar hana shi ya ƙara munana. Gaba-gaba a cikin masu suka ita ce China, wadda ta buƙaci Amurka ta sauya tsarinta ta kuma daina abin da ta kira ayyukan musgunawa da cin zarafi. A nasa ɓangaren, wakilin Amurka a majalisar Mike Waltz ya ce bai kamata a bar yanki mafi girman cibiyar makamashi a duniya a hannun shugabannin da basu dace ba kuma abokan adawar Amurka. A can Venezuela kuwa, an rantsar da mataimakiyar shugaba Nicolas Maduro, Delcy Rodriguez, a matsayin shugaban riƙo a majalisar dokokin ƙasar da ke Caracas. An so zama majalisar yau ne da masu yin kakkausar suka kan mulkin mallakar Amurka da kuma buƙatar sakin Mr. Maduro da mai ɗakinsa. A jiya Lahadi, Delcy Rodriguez ta ce a shirye take ta haɗa kai da Amurka a wata sanarwa da ta fitar da kai tsaye take yin ta ga shugaba Trump. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Iran ta mutunta 'yancin masu yin zanga-zanga na yin zanga-zanga cikin lumana. An yi ta samun tashin hankali a kwanaki 9 da aka shafe ana zanga-zanga kan tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar, inda aka kashe gwamman mutane. Kakakin majalisar ƙasar a yau Litinin ya ce wajibi ne a saurari buƙatun masu zanga-zangar kuma a yi amfani da buƙatun wajen kawo sauyi. Sai dai ya ce akwai zanga-zanga da ake yi bisa tsari da wadda ake yi domin kawo rarrabuwa. A jiya Lahadi ne gwamnatin ta sanar da cewa za a riƙa baiwa 'yan ƙasar wani ɗan alawus duk wata domin sauƙaƙa musu tsadar rayuwa. Rahotannin jami'an tsaron Najeriya sun ce akalla sojoji tara ne suka mutu lokacin da jerin gwanon motocinsu suka taka wani abin fashewa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Wasu sojojin da dama sun jikkata a harin na jiya Lahadi. Kawo yanzu babu wata ƙungiya ta ɗauki alhakin kai harin, sai dai ya faru ne a yankin da masu iƙirarin jihadi na ISWAP ke gudanar da ayyukansu na kai munanan hare-hare. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Shimfiɗar shirin da labaran duniya. An rantsar da Delcy Rodriguez a matsayin shugaban riƙo ta Venezuela, wadda ba bakuwar siyasar ƙasar bace tun da ita ce mataimakiyar shugaba Nicolas Maduro, wanda Amurka ta hamɓarar da mulkinsa da yin awon gaba da shi da mai ɗakinsa domin fuskantar shari'a a can. Ƙwararriyar lauya ce da ta yi suna a fagen siyasar ƙasar ƙarƙashin mulkin shugaba Maduro, wanda ya gaji mulkin hannun marigayi shugaba Hugo Chavez. A ɓangare guda kuma, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da taron gaggawa domin tattauna halin da ake ciki da yadda Amurka ta ɗauko Nicolas Maduro da mai ɗakin nasa. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ms. Delcy Rodriguez ta taɓa riƙe muƙamin ministan sadarwa da harkokin waje, amma kafin wannan lokaci ita ce mataimakiyar shugaban ƙasa kuma ministar mai. Ma'ana, tana da ƙarfi sosai kan tafiyar da tattalin arziki da harkokin man ƙasar. Kamar dai ɗan uwanta Josh, wanda shine shugaban majalisar ƙasar, suna cin harkokin gwamnatin Maduro dumu-dumu. Haka zalika, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da wani taron gaggawa kan Venezuela bayan kama Nicolas Maduro da Amurka ta yi. A lokacin gabatar da jawabai, gwamnatin China ta nemi Amurka ta sauya yanayin abubuwan da take yi, ta kuma daina tsangwama da yi wa mutane mulki tamkar kama karya.
Wakilin China Zheng Shuan ya ce babu wata ƙasa da za ta yi gaban kanta ta naɗa kanta tamkar 'yar sandan duniya ko kuma alƙalin duniya. Sai dai jakadan Amurka Mike Waltz ya ce bai kamata a bar dukiya mafi yawa a duniya a hannun shugabannin da ba su cancanta ba. Ya ce dole Amurka ta tashi haikan kuma komai ta yi tana yi ne domin ci gaban al'umma.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoton. To idan shirin ya nufi Najeriya, ana fargabar aƙalla mutum biyar sun rasu, ciki har da wata uwa da yara, bayan da wani gini ya ruguje a jihar Borno. Lamarin ya jefa mazauna yankin cikin jimami, inda aka gudanar da jana'izar mamatan da safiyar yau Litinin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Lamarin ya faru ne da yammacin jiya Lahadi a unguwar Binta Siga da ke birnin Maidugurin jihar Borno. Baba Gana Usman, wani mazaunin unguwar, na daga cikin mutanen da suka kai ɗaukin gaggawa, ya mun ƙarin bayani kan yadda lamarin ya auku.
Mutane ne suna wucewa akan hanya gefen wani gida gini. Ginin dai lafiyan shi ƙalau. Suna kan wucewa sai wannan ginin ya faɗa a kansu. Nan take mu mutane na anguwan, so da ginin ya faɗi akwai ƙara sound ɗin muka ji, wannan kara muka ji. So dukkan mu 'yan anguwa sai muka zo, ashe ya faɗa akan mutane ne. So ana ɗagawa a samo mutum ɗaya, a samo mutum biyu. Haka har an samo mutum shida a ƙarƙashin wannan ginin.
Da aka ciro su a wani hali suke?
A lokacin ma ita matan already ta riga ta rasu. Yara maza guda biyu su ma a lokacin su ma babu, sun rasu duka gidansu da su biyu. Sai kuma akwai dai yaro shi ma ƙarami still shi ma a lokacin babu. Haka wata yarinya guda ɗaya ita ma babu. Ɗaya yaro dai shine wanda dai akwai rai, sai aka tafi da shi asibiti, har yanzu yana asibiti a nan Umaru Shehu.
Idan na fahimce ka, kamar mutum nawa ne jimilla suka mutu, sannan kuma mutum nawa ne ya jikkata?
Mutum biyar ne suka mutu, mutum ɗaya ne wanda yake asibiti yanzu haka.
Akwai wanda ginin ya danne bayan waɗannan mutanen da ka lissafa?
Iya su ne wayanda ginin ya taɓa su, sai dai wayanda suke kusa wanda faduwan abin ya tsoratar da su, irin wasu irin block da ya taɓa su amma ba su ji ciwo ba.
Yanzu wani hali ake ciki a nan?
Da sassafe aka yi jana'izar su, su biyar duka.
Shi kuwa Usman Abdullahi, mahaifin yaran biyu daga cikin waɗanda suka rasu a wannan iftila'i, ya bayyana yadda suka shaƙu da yaran.
Babban wanda ya rasu shekarar shi 11, Abdulmalik Usman Abdullahi, ne mahaifin shi, shi kuma Abdulmalik. Ɗaya kuma mabiyin shi ne wanda yake bin shi dan uwa ɗaya suke. Ko da safe ma da Allah ya waye gari ranar da ma za su rasu din, abin da muke fama da suka ce ɗinka musu sabbin uniform dan gobe za a koma makaranta. Sai na ce su je su ɗauko nasu a wanke a goge. To shi wannan ɗaya babban yake cewa nashi ba ya ɗan tsage, ko za a koma makarantar nan sabo, dan haka da dai zai yi ɗin ba taimaka a ɗinka masa ba. Nace ba komai, ku fara zuwa da wannan ɗin, insha Allah in dai na samu kuɗi zan ɗinka maka sabon uniform ɗin. Ashe su lokacin su ma ya riga ya yi.
Da me za ka dinga tuna su haka?
Eh, gaskiya abin da nake tunawa da su, suna fara karatun Qur'ani bayan an dawo a sallah, kullum suna muraja'a.
Za ka bi kadin wannan al'amari ne koko yaya?
Na barwa Allah hukuncinsa tunda shi ne dama ya ba mu su kuma shi ya karɓe su, kamar yadda ya ba mu su ba tare da shawarar mu ba, haka kuma ya karɓe su ba tare da shawarar mu ba. Sai dai zan yi ƙoƙari in yi haƙuri in samu ribar haƙurin.
Ko da na tuntuɓi wani jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Borno, ya tabbatar min da aukuwar lamarin, sai dai ya ce suna ci gaba da tattara bayanai kuma a hukumance za su fitar da ƙarin bayani a nan gaba. Kawo yanzu dai ba a tantance ainihin musabbabin faɗuwar ginin ba, yayin da hukumomi a jihar ba su kai ga fitar da wata sanarwa a hukumance ba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Akwa Ibom ma batun mutuwan ne, inda rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da bincike kan zargin kashe wani yaro ɗan shekara 13 da wani soja ya karamar hukumar Ikot Abasi ta jihar Akwa Ibom. Lamarin da ya faru ne da sanyin safiyar ranar 1 ga watan Janairun 2026, wanda ya haifar da fushi da ɓacin rai tsakanin mazauna unguwar Ite. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayanan sun tabbatar da cewa an harbe mutumin mai suna Timothy Daniel ne bayan ya fuskanci sojan bisa zargin yunƙurin yin lalata da 'yar uwarsa Miracle Daniel 'yar shekara 15. Wani ganau ya shaida manema labarai cewa 'yan uwan suna dawowa ne daga cocin Mount Zion Full Gospel Church da ke unguwar Ete a lokacin da lamarin ya faru. Jaridun Najeriya da dama sun ambato shaidun yana cewa sojan ya bi matasan ne ya fara yi wa Miracle magana da ke nuna yana neman lalata da ita. Bayan ta ki amincewa da shi ne sai aka ce sojan ya taɓa ta yadda bai dace ba, wanda hakan ya sa ta zage shi.
Akan wannan dalilin ne kanin nata Timothy, wanda ya kasance yana jiranta a tsallaken titi, ya dawo domin kaiwa 'yar uwar tasa ɗauki, ya kuma ci gaba da zaginsa yana zargin cewa mutum yana neman yin lalata ne da 'yar uwarsa. Daga nan ne, a cewar ganau ɗin, sai sojin ya sa bindigarsa ya harbe yaron aka, inda ya bar shi kwance cikin jini. Rahotanni sun ce lamarin ya haifar da tashin hankali a yankin, abin da ya kai ga lalata wata mota ƙirar BMW mallakin wani ɗan siyasar yankin da ya shiga wurin a lokacin rikicin. An ruwaito jami'in hulɗa da jama'a da rundunar sojin ta Brigade ta biyu, Kaftin Lawal Muhammad, yana mai cewa 'yan sandan soji sun karɓi korafin, kuma a halin yanzu ana gudanar da bincike a kai.
Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To, al'ummar Hausawa a birnin Ibadan a shiyar kudu maso yammacin Najeriya sun fada cikin juyayi sakamakon rasuwar sarkin Hausawan Ibadan ɗin, Alhaji Ali Dahir Zungeru, wanda ya rasu ɗazu da rana. Marigayin da ya rasu ne yana da kimanin shekaru 76 a duniya. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Alhaji Ɗanlami Yakubu, shugaban majalisar sarakunan Hausawan Ibadan ɗin, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Sarkin Hausa Alhaji Alɗari Zungeru, Allah ya mishi rasuwa babu daɗe wannan wajen misalin ƙarfe 3 na yammacin yau ɗin nan. To alhamdulillah, ba mu da wani abin cewa illa mu ce mun gode wa Allah, don kullu nafsin za'iqatul maut, kowa akan jiran mutuwar yake, sai dai lokaci da ba sai ta fafatawa da duniya. Allah ya mishi rasuwa a wannan rana ta yau.
To masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kawo ma a wannan lokaci kenan a cikin labaran namu na rana, wanda ma mu sauraro har yanzu wato batun cece-kuce na ci gaba da wato faruwa game da wato matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka. Sai dai suna ganin cewa wannan wato wani mataki ne wanda ƙasar Amurka bai kamata ta ɗauka ba. Sai dai wato a ƙasar ta Najeriya ana ci gaba da wato batun wato cece-kuce na wato batun ficewar wato jagora, ko kuma in ce wato gwamna ga jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma wato batun rikicin wato na cikin gidan wato APC a wannan lokaci tsakanin Wike, wanda babu shakka kawo har yanzu batun wato rikicin siyasa a ƙasar ta Najeriya kan ƙara ƙamari, musamman wato gabatowar wato gagarumin zaɓe wanda za a yi shi a shekarar 2027, wanda babu shakka a yanzu haka shugabanni masu mulki ke burin wato ɗorewa game da wato kujerorinsu, wanda kowa a yanzu haka baya buƙatar wato ya ga ya faɗi a wato zaɓen da za a yi na shekarar 2027. Kamar yadda a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kawo har yanzu da kuma ƙasar Benin ake ci gaba da wato fuskantar wato dangantakar da ta yi tsamari a yanzu haka, na ganin wato kowa na ci gaba da zargin kowa game da wato batun da ake yi na wato shirin juyin mulki a ƙasar ta Benin wanda aka yi a 'yan kwanakin nan, wadda kuma ƙasar ta Benin ke zargin wato da hannun ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai wato ƙasar ta Nijar ta musanta haka, inda ta yi nesa ga wannan abu da ake zarginta da shi, wanda kuma hakan ya sa wato suke ci gaba da wato zargin junansu game da wato wannan lamari, wanda ya sa wato a yanzu haka suka barranta kansu, wanda kowa ya kwashe jakadunsa daga ƙasashen nasu. To dai masu sauraro, menene ra'ayinka game da yadda kake kallon wannan lamari da dangantaka ta yi tsamari tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin? Inda mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.